Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan aro, kashi na 64. Tana fitowa Patrick ya tare ta yana tambaya ta ina za ta je. Ganin har lokacin bata daina matsar idanunta da suka koɗe saboda kuka ba. "Madam, please don't leave. Laifina ne da na fitar da karnukan. Believe me, ban san boss ya iso ba, kuma ban san abin zai juya ya zama haka ba. Don Allah madam, ki yi haƙuri ki dawo. It's all my fault. But I'm sure Oga zai fahimci mataccen makirci kawai ta ƙulla." Ƙoƙarin sai ta kanta tai, ta ce, "Kar ka damu Patrick, ka daina ɗora ma kanka laifi, ka ji ko? Ba zai ce komai ba dan na tafi. Amma madam, last time da kika tafi, na samu matsala da oga sosai fa. Kan na kuma shiga wani matsala." Ta girgiza kai kaɗan, ta ce, "Wancan karan daban, wannan kuma daban." Ta yi magana tana mai ficewa. Patrick ya biyo bayan tana faɗin, "Madam, to ko za ki tsaya in kirawo miki taxi?" Bata ko samu zarafin sauraron Patrick ba, da na ta fice daga gidan. Patrick ya tsaye yana kallonta yana tunanin yadda za su kwashe da ogan nasa. Safina. Kumbura ta ta cika fam, tana jin haushin yadda plan ɗinta bai aiki yadda ta so ba. Dole ma ta sanar da su Daddy ciki ne da ita, ta san za su sa Ma'azam ya maida ta. Da wannan tunanin suka iso gida. Ya tasa ta a gaba yana biye da ita, har lokacin a kumbure take kamar za ta fashe. Suna haura sama suka tadda Momi tana jiran shigowarsu. Aiko suna shiga Safina ta duka tana kame cikinta, ta saki ƙara kaɗan. Momi da ke cike fam da niyyar tsefe mata masifa, ta yi kanta tana ambatan sunanta. Ma'azam ma ya ƙaraso yana kiranta. Ba shiri Momi ta nufi ɗaki ta ɗauko mata wasu ƙwayoyi ta miƙa mata, haɗi da ruwa a kofi, ta ce maza ta sha. Babu musu Safina ta amshi ƙwayoyin har guda biyu ta haɗiya, Ma'azam na mata sannu. Ikon Allah, maimakon ciwo ya lafa, amma tana shan ƙwayoyin da Momi ta bata sai ciwon ya ƙaru babu ƙaƙƙautawa. Momi ta yi tsaye tana dubanta, yayin da Ma'azam ya ɗan kuma duka yana ambata sunan Safina, wadda da gaske take murƙusu su yanzu kam. "Fina, kina ji na? Safina, kina buƙatar ganin likita?" Du'a ɗan birkice yake maganar. Muryar Momi ta katse shi da faɗin babu inda za ta je, babu kuma likitan da za a kira. Da tsananin mamaki ya ɗago yana duban Momi da ke maganar, ga ‘yarta a cikin ciwo. Ya girgiza kai kaɗan ya ce, "Momi, kin ji abin da kike cewa kuwa?" "Ƙwarai kuwa, na ji, kuma na san me nake cewa. Duba nan ka gani." Ya masa nuni da ƙafar Safina, da tuni siririn jini ya fara gangarowa. Momi ta kafe shi da idanu tana murmushi. Ga Safina kwance ƙasa tana ta murƙusu su tana riƙe mararta. "Ga shi nan, ga ɗan naka nan yana fita. Sai ka duƙa ka tattara ɗanka. Na faɗa maka ai, sai na ɗau fansar dukkanin ƙuncin da ka jefa mu a ciki. Ba a cin bashi na ni Hajara a wanye lafiya Ma'azam. Wannan shine sakamakon duk rashin darajar da ka jaza mana. A tunaninka zan bari cikin nan ya fice a garin sakarcin Safina da wutarta ne? Ai idan na bari ɗan nan ya fice garin haukar Safina, to ai ni na cutu. Ban kuntata maka ba kenan. Dan na ci alwashin ni zan salwatar da wannan shegen cikin naka Ma'azam, kamar yadda ka kuntata wa ‘yata Safina. To ɗa bai faɗa ba, kai ma ka ji irin kuncin da na ji. Gashi nan, ga gudan jininka na yana bin ƙasa. Ka tsuguna ka kwashe gudan jinin naka." Da ƙarashe tana masa nuni da inda jinin ke ɗiga daga ƙafafun Safina, wacce ke ta ihu tana neman ɗauki tana kame mararta. A daidai lokacin Musaddiq da ihun Safina ya tada shi daga bacci ya shigo falon. Cake tsaya yana sauraron Momi da ke ci gaba da faɗa Ma'azam ya duka ya kwashe gudan jininsa. Wani irin zufa ne ke tsatsafo masa. Duban Momi yake cikin wani irin yanayi. Ko a labari bai taɓa ji ko ganin mai hali irin na Momi ba. Saboda muguwar zuciyarta ta zaɓi ta salwantar da jikanta don kawai ta ƙuntata masa. Shin me ya yi wa Momi haka da tsanani? Shin wani irin tsana ne? Shin sakin Safina da ya a gabanta shi ne har ya kai ta masa irin wannan hukuncin? Ko kuwa dai auren da ya ba tare da saninsu ba ne, sannan ya tare da matar a gidan Safina tun kafin Safinan ta tare. Shi ne dalilin ta na yi masa wannan hukuncin? Shin cikin abubuwan da ya akwai wanda ya kai ta masa wannan tsatsauran hukuncin? Gumi bai daina karyowa daga jikin sumarsa ba zuwa goshinsa. Ya ci gaba da takowa yana duban Momi cikin wani irin yanayi. Jinjina kai ya shiga yi yana kallon Momi. Kin wuce gona da iri. Kin tafi da nisa wannan karan. Kin tafi da nisa. Ya ƙara shi numfashinsa na fita a hankali yana kuma jinjina kai yana duban Momi da idanuwansa da suka gama kaɗawa. Ya juya zai fita, Musaddiq ya saurin bin bayansa yana kiran shi, sai dai ina bai cin masa ba. Musaddiq ya dawo da sauri ya ƙarasa kan Safina yana ƙoƙarin taimaka mata, yana mata sannu. Lokaci guda yana aika Momi da ke tsaye tana duban su mugun kallo. Safina na kuka tana faɗin, "Bebi na, bebi na Musaddiq, bebi na, ba na son a rasa wannan bebin. Don Allah Musaddiq ka ce min babu abin da ya samu ɗana."
Ta ƙarashe cikin tsananin kuka mai ban tausayi, tana kukan tana kame cikinta. Musaddiq ya saurin rungume ta daga nan inda take duƙe tana kuka mai taɓa zuciya. Hawaye ya ji sun soma gangaro mishi. Tausayi da ƙaunar ‘'yar uwarsa fal zuciyarsa. Ya daɗa rungume kanta cikin ƙirjinsa yana ƙoƙarin rarrashinta. Iya ce ta shigo, Musaddiq ya mata umarni da taimakawa Safina. Iya ma hankalinta a tashe yake, tana ta ƙoƙarin ɗago Safina. Tana mata sannu suka nufi ɗaki. Har lokacin Safina kuka take cikin tsananin sanyin jiki tana kame cikinta. Kallo guda za ka yi mata ka fahimci bata cikin hayyacinta. Suna shigewa ɗaki Musaddiq ya ɗago yana duban Momi yana jinjina kai. Lokaci guda yake furta, "Kin gama mugunta Momi. Kin gama cutar da kowa da muguwar zuciyarki." Momi ta daka mishi tsawa da faɗin, "Musaddiq." Ta ci gaba da huci tana faɗin, "Ko ban cire wannan tsinannen cikin ba, Safina za ta cire shi da haukarta." Hawaye yana zubo masa, ya jinjina kai yana faɗin, "Ki yi shiru Momi. Kin riga da kin ɓata komai." Sai da soma hawaye tana faɗin, "Ba zan taɓa yarda na haɗa iri da Nuratu ba har abada Musaddiq." Cikin kuka ya ce, "Kar ki kira sunana, kar ki sake kiran sunana Momi. Ba za ki daina ba Momi. Ko? Ke ɗin ba za ki taɓa dakatawa ba." Ya ci gaba da jinjina kai alamar tabbatarwa. "Zan sanar da Mu'azzam da Daɗi komai. Duk abin da na sani akan ki Momi zan sanar da su. Ba zan kuma rufa miki asiri ba Momi." Cikin rashin fahimta Momi ke girgiza kai tana faɗin, "Me kake nufi Musaddiq? Wace magana kake yi? Me ka sani a kaina?" Yana zubar da hawa yake faɗin, "Zan sanar da su yadda kuka haɗa baki ke da Anti Shema'u. Kuka ɗauko Anti Nuratu mai maganin bogi. Don kawai Anti Nuratu ta fita daga gidanki, ta fita daga rayuwar mijinki. Na ji waya da kuke da ke da Anti Shema'u tun kafin ma mu tafi Fufure. Na riga na san shirin ki Momi." Muryarsa ta ci gaba da rawa sosai. Yana ci gaba da hawa yake faɗin, "Me yasa? Me yasa ban tona miki asiri ba Momi? Saboda ke ɗin uwata ce, kuma ina matuƙar son ki. Sannan na yi zaton za ki tuba. Amma yanzu, yau ɗin nan, na yarda cewa biki cancanci a kira ki uwa ba." Momi da duniya ta soma juya mata, tana hawaye ta soma roƙon Musaddiq. "Musaddiq, kar ka yi don Allah. Kai ɗana ne Musaddiq. Kar ka yi wa mahaifiyarka haka. Musaddiq, kurkuku fa za a jefa mahaifiyarka." Musaddiq ya daka mata tsawa, hawa yana tsatsafowa daga idanunsa. "No, ni ba ɗanki ba ne Momi. Kin kashe ɗan Safina da kanki. Wace irin uwa ce za ta yi wa ‘yarta haka? Idan za ki iya kashe ɗan Safina da yake jininki Momi, tabbas za ki iya kashe kowa saboda baƙar zuciyarki." Hawaye ya ci gaba da gangarowa daga idanunsa. Yana ci gaba da faɗin, "Baki cancanci zama uwa ba Momi. Babu uwa da za ta yi abin da kika aikata yau. San zuciyarki ya kai makura." Ya ƙara shi yana mai kuma girgiza kai, hawaye ba su daina ambaliya a fuskarsa ba. Lokaci guda ya sa kai ya fice cikin sassarfa. Momi ta biyo bayan shi a guje tana kuka, tana ƙwalla masa kira. Amma ina, tuni ya fice. Zubewa Momi ta yi a wajen tana ɗora hannayenta duka biyu a kai, tana ƙwalla wani irin ihu, haɗi da kiran sunan Musaddiq da tuni ya fice. A ɗari Momi ta miƙe, ta nufi ɗakinta, ko ta kan Safina da ke murƙusu su bata bi ba, ta suri mayafinta da jaka, ta fice daga gidan hankali tashe. Mu'azzam. Dan da ya fita daga gidan da ƙafafunsa kurum yake tafiya, yana jin kamar ba a saman ƙafafun nasa yake tafiya ba. Maganganun Momi sai yawo suke a kwanyarsa. Hannayensa sakale jikin aljihunsa. Momi ta kashe masa ɗa a gaban idanunsa. Matar da ya ɗauke ta uwa, ita ce ta yi masa haka. Shi duk tunanin duniyar nan ma ya rasa wani dalili ne zai sa Momi ta aikata abin da ta aikata. Wai kawai don ta rama abubuwan da ya mata. To ma wai shi me ya mata da tsanani haka da za ta ɗauki wannan ɗanyen hukuncin? Ya ƙara shi tunanin nasa yana zama akan kujerun shaƙatawa da ke ɗan ƙasa da layin nasu kaɗan. Yana zaune yana tunanin lamarin na ya hango Musaddiq na tahowa. Ɗan kau da fuskarsa ya gefe kaɗan, har lokacin yana jin zuciyarsa na masa zugi. Musaddiq ya ƙaraso jikinsa a sanyaye, ya zauna a gefensa ba tare da ya ce komai ba. Sun ɓata lokaci a haka, babu wanda ya ce da ɗan uwansa komai, kafin Musaddiq ya soma magana. "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Mu'azzam, don Allah ka yafe mun." Kansa a ƙasa yake maganar. Da mamaki Mu'azzam ya ɗago yana dubansa. Me yasa yake ba shi haƙuri bayan ba shi ya masa laifi ba? Hannun Musaddiq da ke gefen Mu'azzam kan kujerar da suke zaune Mu'azzam ya dafa. Musaddiq ya ɗago da idanunsa masu zubar ruwan hawaye yana duban Mu'azzam. Ɗan girgiza kai Mu'azzam ya ce, "Me yasa kake bani haƙuri Musaddiq? Baka aikata min laifin komai ba. Momi ce ta aikata laifin ba kai ba." Kuka sosai ya zo wa Musaddiq. Ya rungume Mu'azzam yana kuka. Yana ci gaba da faɗin, "Na yi shiru ne saboda ita ɗin mahaifiyata ce. Mu'azzam, ka yafe min, ka yafe min da na ɓoye maka." Ɓamɓare shi daga riƙon da ya masa Mu'azzam ya yi, yana bin shi da kallon mamaki. "Me kake nufi Musaddiq? Me kake so ka ce?" Ya tambaya cike da ruɗani.
Cikin zubar hawaye Musaddiq ke faɗin, "Momi 'yar damfara ta ɗauko mahaifiyarka a matsayin mai magani. Ba don komai ba, sai don ta fice mata daga gida da kuma rayuwar mijinta gaba ɗaya." Biyu biyu Mu'azzam yake ganin Musaddiq, zuciyarsa na wani irin harbawa. Ya kawo da kansa gefe yana ɗan shafa sumarsa kaɗan cikin rashin yarda da abin da Musaddiq ɗin ke faɗi. "Kai mun magana da yaren da zan fahimta, Musaddiq," ya faɗi cikin rarrabe kalaman. Musaddiq da har lokacin bai daina zubar da hawaye ba, ya ci gaba da jinjina kansa. "Ka yi haƙuri, Mu'azzam. Ina mai baka haƙuri, brother. Don Allah ka yafe min. Ban zaci Momi za ta kawo wannan lokacin bata hankalta ba. Da na san abubuwan za su kasance haka, da na yi magana tuntuni ko da ta kasance mahaifiyata. Ina jin laifina ne da karsa ɗanka. Wataƙila da na yi magana tuntuni, da an ɗauki mataki akan Momi. Wataƙila da ba ka rasa ɗanka ba." Kuka ya hana shi ci gaba da magana, yayin da Mu'azzam ya zaune yana ganin duniya tana jujjuya masa. Ya ƙura waje guda idanu, cikin wani irin yanayi da zai ce bai taɓa kasancewa a ciki ba. A hankali cikin kwantacciyar murya yake faɗin, "Faɗa min komai. Gaya min abin da ka sani, Musaddiq." Musaddiq da ke duƙe, ya sa tafukan hannayensa ya shafe fuskarsa da su, kafin ya shiga jinjina nasa kan shi ma. Lokaci guda ya shiga karanto Mu'azzam duk abin da suka faru, har da yadda suka juye maganin Kyalli shi da Ajidde, da ƙudurin Kyalli na turo Ajidde gidan don ta yi mata sata. Musaddiq na labarta masa abubuwan da suka faru, Mu'azzam ɗin na tuno komai daki-daki. Har lokacin da Ajidde ta so ta yi masa sata farkon zuwansa gidan. Allah sarki, ashe ba ɓarauniya ba ce kamar yadda ya zata. Ashe tilasta mata yin satar aka yi. Shin wace irin duniya muke rayuwa a ciki? Haka Musaddiq ya dinga karanto wa Mu'azzam duk abubuwan da suka faru game da jinya Anti Nuratu, da rawar da Ajidde ta taka wajen watsi da maganin Kyallu, tana kuma karɓo mata ayoyin Allah daga wajen Malama Hafsa. Yarinyar da yake makallan shashasha mahaukaciya, yarinyar da yake makallan bata cancanci kasancewa kusa da mahaifiyarsa ba, balle ta yi mata jinya. Yarinyar da ya mata laƙabi da mahaukaciya. Ya kuma limshe idanunsa a hankali yana jin zuciyarsa na wani irin harbawa. Muryar Musaddiq ya jiyo, yana ci gaba da faɗin, "Shi yasa lokacin da kace sai Ajidde ta bar gidan, nima na ce ba za ta tafi ba. Na kuma tabbatar ba ta bar gidan ba. Ni da Ajidde tuni mun haɗa tim wajen ganin mun yi watsi da maganin da su Momi suka so ɗaura Anti Nuratu a kai." Muryar Musaddiq ta ci gaba da rawa. "Wannan ne kaɗai abin da zan iya yi bayan cutar da Anti Nuratu da mahaifiyata ta so yi." Musaddiq ya haɗa hannaye biyu alamun roƙo. Ya duƙa kan gwiwoyinsa yana fuskantar Mu'azzam yana hawaye. "Mu'azzam, don Allah ka rangwanta wa mahaifiyata. Don Allah kai mata rangwame." Da sauri Mu'azzam ya kamo Musaddiq ɗin ya rungume shi, yana jin wasu ƙwalla masu zafi suna ciko idanunsa, yayin da kukan Musaddiq ɗin ya ƙaru. Cikin wani irin yanayi Mu'azzam ke furta, "Momi ta tafi da nisa, Musaddiq. Ka sani, ban yi niyyar ɗaukar mataki akan Momi ba, saboda kisan ɗana da ta yi akan idona." Ya ɗan yi fasali yana duban Musaddiq ɗin, kafin ya ci gaba da faɗin, "Ka san me yasa? Saboda sadaukarwa mai girma da ta yi na jinyar mahaifiyata tsawon shekaru. Amma bayan labarin da ka bani yanzu, ina shakkun idan Momi tsakani da Allah ta shafa shekarun nan tana jinyar mahaifiyata. Musaddiq, ka yi haƙuri, ba zan taɓa sassauta ma duk wanda ya cutar da mahaifiyata ba. Ina buƙatar ganin Momi. Akwai wasu tambayoyi da dole za ta amsa min. Idan ta aikata wani abu domin ta cutar da mahaifiyata, ka yi haƙuri, Musaddiq, ba zan iya raga mata ba." Ya ƙara shi hawaye mai zafi na gangaro masa daga idanunsa ɗaya zuwa kuncinsa. Daga haka ya sa kai ya nufi hanyar da za ta kai shi gidan. Musaddiq ma ya saurin take masa baya suka nufi gidan tare. Sai dai suna shiga gidan suka tadda wani tashin hankalin. Safina suka hango akan karafan da ke barandar ɗakinta, ta kama ginin ta ɗale, wai za ta faɗo ƙasa. Ga ma'aikatan gidan sun yi cincirindo suna ta roƙonta ta yi haƙuri ta sako. Shigowar su Mu'azzam ya daidai da shigowar Kiki, ita ma ta dawo daga makaranta kenan, ta tadda wannan badakalar da ke tashi a cikin gidansu. Musaddiq ma ya shiga ayarin masu aikin yana faɗin, "Fina, karki, karki duro don Allah." Safina kuka kawai take tana faɗin, "Mutuwa zan yi, Musaddiq, me ya amfanin rayuwar? Ba ta da sauran amfani, ka banni na mutu ni ma." Tana kuma yunƙurowa kamar za ta duro ƙasa. Ko kula da Mu'azzam da tuni ya haye sama basi ba. Dukan ƙofar ɗakin Safina da ke kulle ya dinga yi da ƙafarsa har sai da ƙofar ta buɗe. Ya yi azama shigowa baranda inda Safina take tsaye tana faɗin za ta faɗo ƙasa. Musaddiq na ba ta haƙuri. Kiki ko jakar makarantar ta ɗora a kai cikin tsananin daburcewa tana kuka. A daidai sanda Mu'azzam ya shigo, Safina har ta saki ƙarafan ta nufo ƙasa. Cikin zafin nama ya daka tsalle daga inda yake ya tallafo ta, haɗi da janyo su ta dawo cikin jikinsa. Ganinsa da ta kuma fashewa da wani sabon kukan ta faɗa jikinsa tana faɗin, "Bebinmu, bebinmu Mu'azzam, Momi ta kashe mana ɗa, Momi ce ta kashe mana ɗa."
Ba zan taɓa yafe mata ba, Mu'azzam. Sosai ya riƙe ta cikin tsananin tausayi, yana furta, "Ya isa Safina, ki yi shiru haka, ya isa." Safina ta kuma fashewa da kuka, daidai sanda Musaddiq da Kiki suka ƙaraso wajen. Su ma suka ƙarasa a guje suka rungume ta. Ba ma kamar Kiki, wadda ta maƙalƙale ta sosai tana faɗin, "Addafina, karki, karki sake gwada irin haka, wallahi muna son ki." Bincikewa Safinan ta ɗago daga riƙon da Kiki ta mata, tana kuma ja da baya, bata daina hawaye ba take faɗin, "Ba ku nake son ku so ni ba, mutum ɗaya nake so ya so ni, shi ne wannan." Ta yi nuni da Ma'azam da ke tsaye a gefe yana kallonta. Ta ci gaba da ja da baya tana kame cikinta tana faɗin, "Daga shi sai ɗanmu, su kaɗai nake so su so ni a duniyan nan. Ban damu da wani ya so ni ba ko ya ƙi ni, idan har za su so ni, idan har zan kasance tare da su. Kuma ɗana yana nan, na tabbatar momi ba ta yi nasarar cire shi ba kamar yadda ta yi niyya. Zo ki taɓa ki ji Kiki, ina iya jin motsinsa." Tana magana hawa yana bin fuskarta, amma murmushi take tana kuma shafa cikinta. "Ga ɗana nan, ɗana yana nan." Ta yi saurin ƙarasowa wajen Mu'azzam tana faɗin, "Kaji, ɗanmu na motsi, kaji ko? Gashi nan yana motsi. Jarumi ne, bai yadda momi ta datse masa rayuwarsa ba." Ana haka ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ta shigo da package. Ta miƙa Kiki tana faɗin, "Wai mai delivery ne ya ce a shigowa da Safina." Kiki ta amsa ta nufo ɗakin. Safina tana hango package ɗin ta miƙe tana faɗin, "Ka gani? Ka gani ko mai halal? Ga kayan bebinmu da na yi oda online sun iso. Kyautarsa ta farko daga wajen mamansa." Tana magana tana warware package ɗin. Ta shiga fito da kayan, wanda duk kayan yara ne. Kama daga kayan sakawa na jirajirai zuwa takalmi har da kayan wasa. Sai fito da kayan take tana sambatu kamar dai mai taɓin hankali. Kiki ta lamo tana kallon ‘yar uwarta ta cikin tsananin tausayawa, yayin da Mu'azzam ya shafa fuskarsa kaɗan, ya janyo Musaddiq suka fice. "Ina momi? Na tabbatar ba ta gidan nan." Mu'azzam ya ce yana duban Musaddiq. Girgiza kai Musaddiq yayi, "Ban sani ba, ban san inda ta je ba." Mu'azzam ya kafe shi da idanunsa da suka gama kaɗawa zuwa ja. "Musaddiq, zan sake tambayar ka a karo na biyu. Ina momi take?" Girgiza kai Musaddiq ya kuma yi. "Wallahi ban sani ba. Tare da kai muka shigo." "Na sani, na san tare muka shigo. Amma za ka iya sanin inda ta je. Gidan ‘yar uwa, abokiya?" Ya ƙara shi yana ƙara tsare Musaddiq ɗin da ido, kamar dai yana binciken shi. Musaddiq ya kuma girgiza kai. "Ban sani ba Mu'azzam, kuma idan na sani zan faɗa maka." Mu'azzam ya jinjina kai, "Zan nemo momi, zan nemo ta duk inda ta shiga." Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice cikin sassarfa. Musaddiq na koma cikin gida ya tada Safina sai tsalle take a tsakiyar ɗakin, tana juyi tana rungume kayan bebin a jikinta. Sai sambatu take, Kiki na gefenta tana kuka. Shi ma kuka ne ya zo mishi. Ya yi saurin fita daga ɗakin, yana dafe kansa da ke tsananin sara masa. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.